A jikin ɗan adam da kuma irin amfanunnukan da wannan ganye na ɗan itaciyar lalle yake da shi da matuƙar muhimmancinsa a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Amfanin lalle dai, lalle yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Lalle dai da farko wani sinadari ne mai ɗauke da alfanu iri-iri, kuma addini ya kwaɗaitar da mata su yawaita yin lalle. Sirrikan da yake cikinsa shine za mu zayyana muku shi, amma idan kuka zo wannan channel, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Na farko dai, lalle kariya ce daga sihiri. Lalle yana kariya daga sihiri, yana kariya daga aljanu, sannan kuma yana kariya ce daga cututtukan da dama. Yin lalle a ƙafa yana zuge cutar da ke ƙafa, sannan yana kula da ɗumin mace, bi ma'ana yana kiyaye ni'imar mace ba tare da ya gushe ba. Ina ce lalle, wasu za su ɗauka zanen hannu da ake yi kenan. To lalle ganye ne wanda ake samunsa a jikin itaciya kuma a gargajiyance, wanda muka rabu da yinsa, yanzu shi nake magana a kai. Ga kuma sadaka da duk mai infection, ma'ana mace kenan mai fama da toilet infection, ta tafasa lalle, idan ya huce sai ki dinga zama a ciki na sati 2, in Allah ya yarda za ki ga canji. Saboda maganin da lalle ke yi ma, akan iya shan ruwan lalle cokali 1 don wankin dattin ciki, amma banda masu ciki, ma'ana duk mai ciki kar ta sha. To yanzu dai za mu ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin amfanin lalle mu yi magana a kai, wato shi ne amfanin lalle da kuma yadda ake amfani da shi don gyara fata. Lalle dai ba ƙaramin tasiri yake da shi ba wajen gyara fata ba, domin shi natural toner ne, ba bleaching yake yi ba, amma yana sa haske mai kyau kuma yana goge dattin fata. In kina son gyara fuskarki ta yi ƙyalli, ta yi laushi da haske, to ki kwaɓa lalle da ruwan ƙwai, amma banda ƙwanduwar ƙwan. Ki kwaɓa ruwan, ma'ana wannan farin na farko kenan, ki cire ƙwanduwar, amma ba sosai za ki lizimci shafa shi kullum ba. Minti 30 kafin ki wanka za ki sha mamaki insha Allahu. Baci da gyaran fata da lalle yake, lalle yana maganin ciwon ƙafa, musamman irin kakanninmu da iyayen da jijiyarsu take riƙewa. Za a kwaɓa lalle a yi ƙunshi a gwiwa, sai a rufe da leda saboda ko bandeji, a bar shi na tsawon awa 2 ko awa 1, sannan a cire. Bayan an cire, sai a samu albabulnat a dafa shi a ruwan zafi, sai a samu towel a dinga ɗan dannawa a ƙafar, sai a haɗa ruwan ƙwai da zaitun, a sa garin lalle a haɗa, sai a riƙa shafawa a ƙafar. Yana maganin ciwon ƙafa sosai. Baya ga maganin ciwon ƙafa da lalle yake, lalle bai tsaya nan ba. Lalle yana maganin ciwon hannu. Idan aka samu ganyen lalle guda uku, sai a dafa shi, sannan a saka suga ko zuma a sha, yana maganin ciwon huhu. Lalle yana maganin warin baki. Da za ka ji mutum yana warin baki ko ki ji wata tana warin baki, idan aka je wanka sai a riƙa dafa lalle, yana ƙara wanke jiki da shi, yana maganin warin ƙashi sosai. Lalle yana maganin jiri, da mutum zai dinga jin kamar hajijiya da sauransu. Idan aka dafa lalle aka saka zuma mai kyau a sha, insha Allahu yana wannan magani. Lalle yana ƙara ƙarfin farce da maganin tsagewar hannu. Ɗan uba kenan, idan aka yawaita lalle a hannu ko ƙafa yana wannan magani.
Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Ba iya wannan ne amfanin da lalle yake ba, wannan kaɗan ne daga cikin irin amfanin da lalle yake. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.